Assalamu alaikum. Idan kana so ka samu sauƙi wurin solving kowane irin equation, musamman algebraic equations. Algebraic equations su ne equations da suke da x, y, z cikinsu da equality sign. So yana da kyau ka san basic operations da kuma opposite ɗinsu. Basic operations da muke da su, muna da tarawa, muna ɗebiya, muna da sau, muna da rabawa. Su ne four basic operations. Amma akwai wasu operations kamar square root, square root of wani abu, akwai cube root masu power of 3, and wani kuma muna da square. Misali, kana da wata number da take da raised to the power of 2 ko kuma raised to the power of 3 ko kuma wata power dai daban. So wa'annan operations ɗin da ma makamantansu, yana da kyau ka san opposite nasu. Menene opposite? Kishiya. Menene kishiyar tarawa? Shine ɗebewa. Menene kishiyar ɗebewa? Shine tarawa. Menene kishiyar sau? Shine rabawa. Me kishiyar raba? Shine sau. Me kishiyar wannan square root? Kishiyar shi shine wannan square mai power of 2. Amma bari in sa wata number ƙasa kada ku kasa gane power of 2 ne. Kishiyan cube root shine power of 3. Kamar in kana da wata number to the power of 3, to wannan kishiyan ta kenan. Me kishiyan square? Shi kuma shi zai baka square root. Wannan kenan. Kaga idan an ka tambaye ka kishiyan wannan, sai ka ba da wannan, wannan kuma ka ba da wancan. Wannan kuma zai ba da cube root kamar wannan kenan. So idan ka san kiyoshinsu, za ka samu sauƙi wurin solving equation. Kowane su zan so in baku misali. Misali, bari in fara da equation mai tarawa. Kamar ina da x plus 3, sai aka ce min wannan is equal to 5. Wannan number da take tare da x tana tarawa ne tare da x har ta ba da 5. So idan aka ce kai solving equation, ana so komai ya bar hannun hagu face wannan abin da kake nema. Muna neman value of x ne. So ba mu son ganin 3 nan. Amma 3 tana tare da mi? Plus. Me kishiyan plus? Minus. So sai ka cire plus 3 daga wurin nan. Tana tsallaka wannan. Duk lokacin da wani operation ya tsallaka wannan equality sign, shi zai sa mu yi amfani da kishiyan shi. So tunda muna son mu cire 2 ɗin nan, 3 ɗin nan, mu maishe ta nan. Amma 3 ɗin nan plus 3 ce. Tana dawowa nan sai ta koma da kishiyan shi wanda yake minus, minus 3. Daga plus 3 ta koma minus 3 bayan ta tsallaka. Sai kasance biyar a cire uku zai ba da biyu. Kenan biyu a tara da uku za ta ba mu biyar. Bari in sake ba mu wani misali. Misali, a ce muna da 2x minus minus 4. Sai aka ce wannan i is equal to, in sa 8? Bari in saka 8. Misali, misali ne kawai. Nan muna da abubuwa guda uku. Kun san cewa biyu da x multiplying juna suke yi? Ga multiplication ɗin shi, kishiyan shi division. Sannan muna da cirewa, ga cirewa, ga kishiyan shi, duka za mu yi amfani da su. Na farko, tunda dai za mu kama kaɗan kaɗan ne, za ka fara da abun da baya kusa ga x. Biyu ta fi minus 4 zama kusa ga x, saboda biyu multiplying take da x, suna nan manne. To wannan wanda ba su tare shi za ka fara ɗaukewa daga wurin. So sai ka bar 2x equal to, sai ka fara rubuta abin da dama yana can. So yanzu wannan zai zo hannun dama, yana minus zai koma plus, sai koma plus 4. Sai zama 2x is equal to me, wannan a tara da wannan zai ba da 12. Next, x muke nema ba 2x ba. Amma tsakanin 2 da x akwai sau, multiplication. So menene kishiyar multiplication? Division. Kenan idan na cire biyu ɗin nan daga tare da x, tana tsallako nan za ta koma 12 divide by 2 ko? Ko kuma ka yi amfani da wannan, duk ɗaya ne wannan, shi ma division ne, divide by 2. Idan ka raba 12 gida biyu za ka samu shidda. Kenan x ɗinka is 6. Kun ga misali na biyu? So na yi amfani da wannan, kun ga yadda ake amfani da wannan, kuma kun ga yadda ake amfani da wannan. So division fa. Shi division kishiyan shi sau ko? Misali, a ce muna da x divided by 2 plus 3 is equal to 4 misali. Nan ma muna da tarawa, kishiyan shi ɗebewa. So mu fara cire wannan saboda wannan ta fi nisa da x akan wannan. Sai zama x divided by 2 is equal to 4 ɗin nan da take can dama. Wannan yana zuwa zai koma minus. Sai kasance x divided by 2 is equal to 4 a cire 3 zai zama 1. So menene alaƙar x da 2? Division ne. Kishiyan division multiplication ne. Kana cire 2 ɗin nan za ta koma multiplication a hannun dama. Kenan x is equal to, sai ka rubuta 1 da take can sannan times 2. Sai kasance x is equal to 2 kenan. Kun ga mun yi amfani da wannan shi ma. So yanzu bari mu ga ya za mu yi amfani da square root. Misali, a ce muna da equation 2 times square root of x is equal to, bari sai na yi tunani. Misali 8, misali, ko kuma bari in sa 8. Na farko za ku san cewa biyu tana multiplying ɗin square root ne. So sai ka fara cire biyu. Tunda tana multiplying kishiyanta division. Sai zama square root of x is equal to 8 divided by 2. Kana amfani da 8 divided by 2 duka ɗaya ne. Sai kasance square root of x is equal to, idan ka raba takwas sau biyu za ka samu huɗu. Tau. X muke nema amma x tana cikin square root. Menene opposite of square root? Square. Sai ka yi square ɗin, sai ka cire wannan, sai tana tsallaka za ta koma square, sai zama 4 square. Menene 4 square? Yana ne huɗu sau huɗu. Idan power of 3 ne sai ka ce huɗu sau huɗu sau huɗu. Idan power ɗin nan biyar ce sai ka ce huɗu sau huɗu sau huɗu sau huɗu sau huɗu sau huɗu a gida biyar. Abinda power yake nufi kenan. Huɗu sau huɗu 16 kenan, x ɗinka 16 ce. Mun yi amfani da wannan, mun yi amfani da wannan. Ok, ba mu yi amfani da wancan ba ko? Square ga shi nan. Bari nuna muku yadda za ku yi amfani da shi. Shi kuma yawanci yakan ba da amsoshi guda biyu ne. Wannan yakan ba da amsoshi guda uku ne. So bari mu gani. Misali a ce muna da 2x squared ko is equal to 8. Misali 8. Biyu ɗin nan tana multiplying ne. Kishin multiplying division ne. Sai ka ɗauke ta daga wurin kamar shi ta hannun dama za ta yi dividing. Sai kasance x squared zai baka 4 kenan. Saboda takwas a raba ta gida biyu za ta baka huɗu. So menene kishiyar power? Shine square root. Kenan ina cire wannan power ɗin tana koma hannun dama za ta koma square root. Amma ga doka shi wannan kam duk lokacin da ka ɗauki square root na wuri dama ba square root amma yanzu ka kawo square root ɗin, so sai ka sa plus or minus. Amma can equation da muka yi solve wannan na goge shi dama mun fara da square root. So yanzu za ka ɗauki square ba sai ka sa plus or minus ba. Amma duk equation da kake solve wanda bai da square root amma zuwa ƙarshe sai ka saka square root domin ka samo wani value da kake nema. So wannan plus da minus sai ka saka shi. Amma square root of 4 2 ne. Nambobi guda biyu iri ɗaya da za ka yi multiplying ka samu 4. 2 ce. 2 times 2 4 ko? So kenan square root of 4 is 2. X is plus or minus 2. Me yake nufi? Ko dai x ta kasance plus 2 ko kuma x ta kasance minus 2. Kowane zai iya yi. Me yasa muke da amsoshi guda biyu? Saboda ko dai 2 ko minus 2 duk wanda kai square, saboda su ne value of x. Kowane kai square 4 zai baka. Kuma 4 times 2 8 ne. Idan ɗauki 2 times 2 zai bani 2, zai bani 4. Sannan 4 times 2 zai bani 8. Idan ɗauki minus 2, minus 2 times minus 2 zai bani 4. Kuma 4 times 2 8 ne. Shi yasa muke samun value guda biyu. So bari mu je wancan na ƙarshe. Makasudi shine ka san kiyoshin kowane. Misali mun yi amfani da wannan ko? Mun yi amfani da wannan. Misali kana da cube root of x sai aka ce maka ai wannan is equal to 3. Menene kishiyan cube root? Shine power of 3. Kenan kana cire wannan cube root din yana koma hannun dama zai zama power of 3. Power of 3, 3 to the power of 3 and 3 times 3 times 3. Uku sau uku sau uku, 27. Kun gani? So idan ya kasance kuma power of 3 ne ya zo farko haka, misali x to the power of 3, sai aka ce muna da It. Misali, so menene cube root of a wannan? Shine power of 3 ko? Gashi nan kishiyan shi cube root. To kana cire wannan power of 3, tana koma hannun dama, sai ta zama cube root. Akwai ƙaramar 3 wurin nan. Yana nufin wace number ce iri ɗaya za ka multiply da junanta har sau uku ka samu takwas? Biyu kenan. Biyu sau biyu huɗu, huɗu sau biyu takwas. Kenan x is equal to 2. Amma me yasa ba mu samu ansoshi guda uku ba? Saboda na gaya muku wancan da yake da power of 2 mun samu ansoshi guda biyu. Wannan da yake power of 3 ya kamata mu samu ansoshi guda uku. Eh, dalili shine sauran values ɗin guda biyu ba real values ba ne, muna kiran su complex values. So wannan kenan, duka mun yi amfani da su.